A nan muna a Santir Karakara, cibiyar horar da masu buƙata ta musamman, inda su da 'ya'yansu ke karɓar horo a fannoni daban-daban, kama daga ayyukan hannu zuwa ƙananan sana'o'i. Wannan kuwa a ƙoƙarin samar musu da abin dogaro da kai da kuma tafarkin rayuwa mai kyau, kasancewarsu rukunin mutane da ke fama da ƙalubalen rayuwa.
Ƙarhin samun santirkin namu ma da mun samu tallafi ne daga ɓangaren Jamus. Akwai su wata ƙungiya da ake ce mata ISB, akwai CBM, akwai kuma JEZ, wadda a yanzu haka muna tare da su kuma suna cikin kama mana, suna kama mana tallafi. Na farko dai muna ba da horo na ɓangaren ɗinki, aikin katako, akwai ɓangaren aikin walda, ƙira ta gargajiya da zamani, akwai ɓangaren gyaran moto, akwai ɓangaren aikin fata. Don ka duka ɓangare shidda zuwa bakwai da na gaya maka duka ana nan ana ba da horo ɓangaren nakasassu da ɗiyan nakasassun.
Horon da ke samun tallafi daga ƙungiyar raya ƙasashe GIZ da kuma sauran takwarorinta na ƙasar Jamus na taimakawa wajen yaƙar aƙidar nan ta mutuwar zuciya wacce ke saka masu buƙata ta musamman cikin halin ƙasƙanci wanda ke kai su gabara, yawon maula da sauransu. Masu karɓar horon da galibi mata ne da matasa na cike da fata.
Ina so in na koya na ƙware in buɗe shagon nima. Insha Allah nima a riƙa zauwa ina koyawa kenan da haka nan in ka koya mutum ɗaya biyu shi ma koya wani sai ka gani da an ci gaba.
In na koyi wannan sana'a, ni ma kawai in dogara da kaina in yi armi. Ina so ni ma in buɗe atelier tawa in ji daɗin rayuwata.
Akwai buri sosai ma da kake so. Yanzu kana belo he a ganka kawai da mota ka tuƙa, yanzu ga abu mafi sauƙi da ya zo. Gurgu ma sai ya shiga mota ya tuƙa ya tafi.
Kina da burin yanzu ke ki ganki a irin motocin nan da ake kira V8?
Wallahi ina da buri sosai ma, burirrika da.
Bayan horon dai ana ƙarfafa wa nakasassun gwiwa ta hanyar tallafin kayan aikin da ake ba su, abin da ke taimaka musu wajen ɗorewa da sana'ar da suka koya a cibiyar bayan an yaye su.
Wannan duka da aka horar da su, kowanne he da aka sai kayan aiki kwamfule aka bashi. Wanda suka koyi ɗinki aka ba su mashinshina na tela, wanda aka koya musu aikin katako aka sai kes na kayan aikin katako da etabuli aka ba su. Haka masu aikin walda, haka masu aikin fata. Su dai huɗu da muke daga ƙasar Jamus ba su taɓa ba da horo suka janye haka nan suka bar na kasassun babu tallahi. Suna raka su da tallahin da za su iya ma kansu, wanda ko da sun tahi ko ne dai iya ya samu sana da zai ci abincin bakin shi.
Nakasassu da dama da suka ci gajiyar horon sun miƙe kuma sun miƙa, kamar wannan mata da ke alfahari da sana'ar ɗinki wacce ta zama ɗan makullin canja rayuwarta.
Gaskiya na ci ribata sosai ma, kuma ana ma cikin ci yanzu. Tunda yanzu ni na koya kuma har wasu ma suna zuwa ina koya musu a gida.
Wani sauyi wannan sana'a ta kawo ma rayuwarki?
Wallahi ta kawo min sauyi iri-iri ma.
Kama a wasu fanni?
To gaskiya komi na rayuwa ta canza mani, tunda komi ina yi. Wani abu na buƙata in ya tashi banna ma matsa mai gidana.
Ta hanyar wannan horo dai an ci nasarar rage barace-barace da yawon maula, kana kuma ya ƙara wa masu buƙata ta musamman hanzari wajen neman na kai ta hanyar halaliya. To sai dai da akwai buƙatar ƙarin tallafi don ɗorewa da horon, duba da tasirinsa wajen samar da 'yanci, daidaito da kuma kyakkyawan yanayin rayuwa wa masu fama da lalurar nakasa da 'ya'yansu.